Ga yanzu misali idan bandit suka kutsa su ɗauki Ali Gusau, akwai wani jami'i da ya sai ya hana in yayi magana?
Ai ina mai tabbatar maka ba za su fara ba.
Eh ko A'a, eh ko a'a, an kame an ta Boko Haram sun yamutse Janar Mamman Shuwa. Wallahi yayi magana sun kace kace da shi, suka yamutse shi, ba abin da aka yi a ƙasar nan, ƴaƴan shi suka yi asara.
To bari in baka a short narration, bari
Mutum zai fita daga Benue State ya je ya yi ta'addanci a Zamfara.
A Zamfara.
To ba sulhu ba, ya za yi?
Kaga an yi sulhu, kaga an yi sulhu, Fulanin Zamfara ba za su bari ya zo ba, eh?
That is just it.
In ya zo za su To za in yayi laifi za ce su ne, ba su yadda ba.
That is just it. Zamfara is a big big entity, ba Nasarawa State bane da za ka je mu yare da mu ya king up, mu ci da mu ya gang up, mu ci ba ma so mutum da zai shiga ba. Na Zamfara is not a small environment.
To.
Zamfara is another place that has its own resources as well. So in da ba za mu tashi mu ce za a yi sulhu ba, gaskiya it will get ni na cikin wani advocacy da in ku yi sulhu ba, gaskiya zai kawo mana problem. Amma with what I am hearing here, with what the verdicts I'm hearing, very fantastic verdicts da ake ji da gaskiya magana sulhu da an danna, sai mu san ina ne za mu nufa. In an yi sulhu ba, anybody that dares it ya facing consequences din. I think it's the best to my understanding. Gaskiya ba wani dan arewa da zai gaya maka cewa shi ba Bahaushe bane, karya ne. Wallahi karya ne.
Gaskiya.
Hausa mu da sauran mu, aure mu da auratayya mu da komi da komi, Islamic religion, everything you think of today, wallahi tallahi daga Bahaushe ne.
Gaskiya ne.
Conglomerate ɗina an conglomerically an haɗa Hausa Fulani because they believe that these are brothers and sisters. Then we come from the same region. Today I can marry Hausa freely, Hausa will marry my own freely.
Ba sulhu ba alheri bane ba. Abinda ake kira sulhu, kowa ya aje makamin shi.
A'a, ba Babu yinda addini ya ce in za a yi sulhu kowa ya aje makaminsa, malam, babu.
Shine addini ya kira sulhu. To ka kawo min yanda addini ya ce ana faɗa a yi sulhu.
To tsaya ka ji, barin gaya maka. Allah yana cewa wa in da'ifatani minal mu'minina qatatilu fa aslihu bainahuma. Idan da'ifa guda biyu daga cikin mu'minai suna faɗa, Allah sai ce a sulhu, a sulhunta tsakaninsu. Amma idan aka yi sulhun nan, fa in bagat
Ina da tambaya, ɗan tsaya, in ka gama sai mu tambaya.
Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, bayan an yi wannan sulhun, idan guda ɗaya ta tashi tana zalunci akan guda, wa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, sai al'umma a haɗu a yaƙi wannan wadda ta ƙi yadda da sulhun nan har sai ta bari ta komo zuwa ga abin da aka yi na farko. Don haka ka ce babu aya inda Allah ya ce a'a sulhu, Allah ya ce a zauna a sulhunta. Idan aka sulhunta, idan mutum ya ƙi bari, to daga nan ne al'umma za su haɗu su yaƙe shi. Sai kuma ka ce kai sulhu ba alkhairi ba ne.
Ali, kamar irin Zamfara State muna da irin su Ali Gusau, General Ali Gusau. Yanzu a ce irin a matsayin shi na tsohon soja, wannan bala'in na faruwa kuma ya kalla kuma ya shiru. Jami'an tsaron na nan a cikin wannan wurin. Mu tsaya mu duba Sanato Abdulaziz Yari.
Garkuwa, garkuwa, zan tambaye ka.
Mu tsaya mu duba manyan tsohin nan waɗanda
Wani ma bai da kati, sai an sa mai kati ya buga waya, sai an jira su su fito daga daji da bindigoginsu da sauransu. Nan kuma ga shugabannin sojoji na jiha da kwamandoji da kwamishinan 'yan sanda da kwamandan na immigration da na civil defense da na wane ne duka, ga gwamna. Sai a ba wannan lasfika, sai a ba wannan lasfika ya magana: wannan abin da kuke yi ba ma so, ku daina. Eh, mu ga dalilan da yasa muke. Sai gwamnati ce to mu ga sharaɗi, ga abin da zamu yi, ga abin da zamu yi. Wannan ba wanda yake rubuta wani abu, babu wata shaida da zaka dogara da ita, kuma ba wani abu da aka yarjejeniya, kuma ba wanda yake enforcing follow up akan wannan abin. Saboda haka magana ta gaskiya ta Allah da Annabi, ni as far as I'm concerned is professionally ba a taɓa yin sulhu ba. Kawai shafa labari shuni ne da siyasantar da maganar tsaro da matsalolin da ke damun jama'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina janyo hankalin duk wanda yake ya yadda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya daina cewa bai yadda da sulhu ba. Domin hujjar ita ce a cikin
Magana sulhu dina, to my understanding, is the best. Duk maganganun za ku yi akai magana wanda bi kurke kun shi na biyo wannan platform, I was just a passing by, but na ji magana, wannan magana is very very important. Shi yasa na shiga na saya.
Gaskiya wannan platform da oga ka ci gaba da shi, mu ringa fada mu babban murya mu da muke da kuma friends ko muna da su ogan mu da suke da magana, mu ringa shiga magana nan fa, a yi sulhu, a zona mu tattauna. Wannan yaki ba namu kaɗai ba. Inda mutum zai fita daga Benue State ya je ya yi ta'addanci a Zamfara.
A Zamfara.
To ba sulhu ba, ya za yi?
Kaga an yi sulhu, kaga an yi sulhu, Fulanin Zamfara ba za su bari ya zo ba. Eh?
That is just it.
In ya zo za su To za in yayi laifi za a ce su ne.
That is just it.
Ba su yadda ba.
Zamfara is a big big entity, ba Nasarawa State bane da za ka je mu yare da mu ya king up, mu ci da mu ya gang up, mu ci ba ma so mutum da zai shiga ba. Na Zamfara is not a small environment.
To.
Zamfara is another place that has its own resources as well. So in da ba za mu tashi mu ce za a yi sulhu ba, gaskiya it will get ni na cikin wani advocacy da in ku yi sulhu ba, gaskiya zai kawo mana problem. Amma with what I am hearing here, with what the verdicts I'm hearing, very fantastic verdicts da ake ji da gaskiya magana sulhu da an danna, sai mu san ina ne za mu nufa. In an yi sulhu ba, anybody that dares it ya facing consequences din. I think it's the best to my understanding.
Mohammed,
I really appreciate it, sir.
Kaga mamana tana Kefi ne, mamana daga Kefi take. Na san kai kana Nasarawa ne. Mamana
Yeah, I grew up in Kefi. I grew up in Kefi. Na St. William Primary School at Kefi. Na zo na SPS Kefi. My father are really military people. Muna na muna da zaga har birnin Kebbi dina, we've been there before. Kafin an musu rasuwa. So I couldn't find myself back to Abuja. But to be clear understanding, Yanzu na mai okay conversation da nake yi dina, wani conversation ba Hausa bane nake yi tare da kai.
Mohammed.
Hausa become a lingua franca and Nigeria will like it or not. And it's going to become one of the best language in the world.
Bari ya gama.
So why are we waiting for? Why are we waiting for? Why are we deceiving ourselves? Why are we accepting these intruders to overwhelm us? One intruder neighbor, we been living together for more than some 200 years back. Nothing like this happened. We did some short things, tingle of 10 years. Ko mu zama disorganized. Can't you see that they want to disorganize us? Gaskiya ba wani dan arewa da zai gaya maka cewa shi ba Bahaushe bane, karya ne. Wallahi karya ne.
Gaskiya.
Hausa mu da sauran mu, aure mu da auratayya mu da komi da komi, Islamic religion, everything you think of today, wallahi tallahi daga Bahaushe ne.
Gaskiya ne.
Conglomerate ɗina an conglomerically an haɗa Hausa Fulani because they believe that these are brothers and sisters. Then we come from the same region. Today I can marry Hausa freely. Hausa will marry my own freely. Then why should I stay and they
Kai ka sani mu a Nasarawa, a Nasarawa, kai ka sani Muhammad. A Nasarawa.
And I'm telling you this, I'm telling you this categorically. I'm telling you this categorically. In ya aka bi da Hausa, Nasarawa State and Nasarawa local government and Kefi local government is the same mutane Katsina da suna tare da mu, kuma sun haifi mana, sun ba mu su muka aure su. Then you are now telling me that I should look at Hausa and say I will not go with him.
Kai ka ba
It's not going to work.
A buɗe ta.
Wallahi tallahi mu tashi kori ne ba a yi mana suru ɗin nan. Kuma anybody an ka gama suru, anybody da muka gashi da wannan din, you should know that this is where you belong. Because a cikin mu ba there is subculture. So we need to understand ourselves. That is my own idea. God will continue to prosper this platform. You guys will continue to live long. We should continue to understand ourselves because we are all Hausas. We like it or not, we are all Hausas. Thank you very much, my brothers.
Yawa garkuwa na kana son kai magana kafin mu je Hausa Fulani.
Thank you so much, Mohammed. We really appreciate all your words. Muna godiya sosai, Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai tambayar da zan maka before we hand over the microphone to the next person. The question is, dubo da irin wannan al'amarin na shi ɓangaren sulhu, al'umma da dama wanda za mu ce there are a lot of villages da dama wanda za ka ga a wannan bala'in da masifar da ke faruwa, su sulhun ma sun fi son a ce an yi shi, dubo da irin ƙalubale da kuma abubuwan da suke fuskanta. To amma akwai satin sulhun da gwamnati za ta iya yi wanda ta san cewar za ta yi shi ne ta ɓangaren abin da ta san cewar ba zai yiwu ba. Dubo kuma da cewar akwai ɓangaren su government wanda politics ne. Idan yau aka ce maka waɗannan gwamnatin ke saman kai, sai ya zamanto ta ɗora some certain things, ba dole ba ne waɗanda za su zo na gaba kuma su yadda da wannan abin kuma su bar shi ya remaining akan yadda yake, musamman a ce a ɗauki dukiya a basu. So do you think ya kamata a ce a ɗauki dukiya a basu, Ko dai a yi sulhu da su ta yanda ba za a yi musu alkawarin daga baya wani na iya gwara alkawarin ba ko kuma makamancin haka. What is your intake?
My intake is just one thing here. In da za a yi sulhu, negotiation kenan ko? In da za a yi sulhu da su, the second option dina is the best. Do you understand? In that in ka ce za ka yi sulhu da irin wayan
Ta rigima, gwamnati ta musu karfa karfa aka tashe su, saboda kuna ganin kamar fili ya daraja a garinku, dole su tashi su baku wuri. Kuma iyayensu su ne yan suka je suka yaƙin Biafra suka dawo, yan Michika ne, yan Biram ne, yan ina ne, yare daban-daban, tunda shi Bahaushe in ya ritaya gida yake, kuma kuka dinga wa 'ya'yansu ciki kuna bari. Wayannan yara suke kidnapping yanzu. Malam, mu ga ma juna mu gaskiya, ba abin da ba mu sani ba wannan yanki. Yawwa, mu ga ma juna mu gaskiya. Saboda haka ai magana na adalci, kaka sa afka Fulani. Fulani suna nan a yankin, akwai wasu Fulani a yankin wani gari in an wuce.
Mala Yakubu.
Kana ji na, Fulani ne abinsu.
Mala Yakubu, dan abin da zan gaya mishi shine maganar sulhu da ya ce, ai a addinance Allah cewa yi
Ka bar shi ya magana, da Allah ka ƙyale shi ya magana. Ni na san ya haƙuri mana, ya haƙuri, ya haƙuri, ka bar shi, za mu zo kan, tunda ya ce sulhu ba alheri ba ne, Allah ya ce alikabari, za mu zo kai.
Ba sulhu ba alheri ba ne ba, ka abin da ake kira sulhu, kowa ya aje makamin shi.
A'a, ba Babu yin da addini ya ce in za a yi sulhu kowa ije makaminsa, malam, babu.
Shine addini ya kira sulhu. To ka kawo min yanda addini ya ce ana faɗa a yi sulhu.
To tsaya ka ji, barin gaya maka. Allah yana cewa wa in da'ifatani minal mu'minina qatatilu fa aslihu bainahuma. Idan da'ifa guda biyu daga cikin mu'minai suna faɗa, Allah sai ce a sulhunta tsakaninsu. Amma idan aka yi sulhun nan, fa in bagat
Ina da tambaya, dan tsaya, in ka gama sai mu tambaya.
Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, bayan an yi wannan sulhun, idan guda ɗaya ta tashi tana zalunci akan guda, wa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrullah, sai al'umma a haɗu a yaƙi wannan wadda ta ƙi yadda da sulhun nan har sai ta bari, ta komo zuwa ga abin da aka yi na farko. Don haka ka ce babu aya inda Allah ce a'a sulhu, Allah ya ce a zauna a sulhunta. Idan aka sulhunta, idan mutum ya ƙi bari, to daga nan ne al'umma za su haɗu su yaƙe shi. Sai kuma ka ce kai sulhu ba alkhairi ba ne. Malam Yakubu, lokaci na yi in ci gaba da jawabi na ne.
Ci gaba da jawabin ka, dan uwa.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin ka ci gaba, zan so mishi wani ƙarin bayani. Wato maganar da ya shafi tsaro, mu mutanen arewa muka ɗauki abin kaman abu ne wanda kawai za ka iya faɗan ra'ayinka kawai ka wuce. Akwai Fulani sosai yankunan ƙauyukan nan da yake magana, ba su da wani rekod na ta'addanci. Kuma kar ka zo ka ingizo wutar fitinar da za ta zo a hana mutanen su da zaman lafiya. Ni ina da yaƙinin wai kar ka musu sirri. Wannan shine kawai fahimta na. Bismillah, malam.
Oh, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wato Malam Yakubu, al'umma da yawa, abin da na fahimta har yanzu al'ummar mu wallahi su ke ƙara asasa wutan fitina. Saboda ba ma ka san kai ba ka san kai kana zaune ne kawai a gari kana mu'amala ka, al'ummar da ke ƙauyuka da gefen da abin da ya shafa sun fi ka sanin menene suke ciki. Mutumin da ke garin Suleja har ya ana magana insecurity ma har ya sa baki, me yasa a matsalar rashin tsaro? Wallahi Mala Yakubu, mu ne muka san matsalar rashin tsaro. Wallahi Mala Yakubu, in ana magana, wallahi Mala Yakubu, kawai ina kallon mutane ne. Mala Yakubu, na fi shekara nawa bana kwana gidana. Mala Yakubu, an ɗauki mutane, an kashe mutane a unguwarmu. Kuma Mala Yakubu, wanda kuma maganan hatta security da al'umma ke zargin jami'an tsaro akan cewa wai jami'an tsaro ba sa yaƙin mutanen nan, wallahi Mala Yakubu, ni ina da ja, saboda ina da dalili. Mala Yakubu, ina da site ɗina a yankin Iyatawa ne, site ne na harkan mining ne, gwamnati ta bani, ina da license. Akwai lokacin da muka je muna exploration a wurin, ina tsaye kawai, Mala Yakubu, naji ana sakin bama bamai ne kawai. Mala Yakubu, ƙasa girgiza take a wurin. Nike tambayan abin nan me ke faruwa, suka ce ai sojoji ne ke kai ma barayin nan hari. Kwana biyu gaba ɗaya da dabbobi da idan haka suka tarwatse suka shigo cikin gari. Al'umman gari na kallo, ba wanda ya taɓa musu dabbobinsu.
Suka ce ai ba ta kashi ake yi da su. Ina da abokai 'yan yankin na suna gaya min ƙoƙarin da jami'an tsaro suke. Akwai lokacin da jami'an tsaro suka zo a nan wani daji wajen Kurbawa, wallahi Mala Yakubu, sai da suka yi wajen kwana 5 ko 6. Mala Yakubu, in kaga an kakkauta kaɗan ne kawai, ba ta kashi ake da barayin nan. Bala'i ake, kisa ake. So amma abin da zai baka mamaki, yanzu sulhun nan da aka yi, wallahi Mala Yakubu, mu muka san amfanin shi. Saboda sulhun nan da aka yi, akwai wayanda an yi force ɗinsu sun fito sun ce wallahi tallahi wannan harkar sa kan nan ne da aka kashe musu, yau suka rasa yadda za su yi. Su ko da suke dajin ba su sata, kawai su sun rasa yadda za su yi ne suka faɗa mu wa'incan, sun ce mu mun mallaki makami mu kare dabbobinmu, su wa'incan za su kawo mana hari, muna faɗa da su. Su kuma nan ɓarayin za su ce ai mu duka ne. Suka kora mu, muka je muka shiga cikin su, muna zaune a cikin su na matsayin dole ne. Yanzu wannan sulhun da aka yi, suka ce mun ji daɗi, yanzu mun ije makami, mu da komawa da ɗaukar makami har abada. Sun shigo cikin gari yanzu, wallahi Mala Yakubu, ko dabban su tema mai gona ɓanna, ba sai hukuma ta ɗauke mata, a'a, su za su kama shi su ɗauki dabban shi su siyar, su zo su biya al'umma haƙƙinsu. To Mala Yakubu, ka ce ba su son wannan sulhu? Suna so, su ma kansu abin ya dame su, yanzu sun komo suna noman su.
Wato kana ji ko, Hausa Fulani, duk wanda kaga baya son sulhun nan, to yaron 'yan siyasa ne, kuma iyayen gidan shi ba su son ayi sulhu, saboda haka yi sulhu kuɗin shiga zai ƙare. Duk jami'in tsaro da kaga baya son ayi sulhu yana amfana da shi. Duk gwamnan da bai son ayi sulhu, to kuɗi, to ba mu san dalilin shi bai fito ya mana bayani, ba mu san hujjan gwamna ba. Amma in dai yana son ya aiki, to bai kamata kuɗin da aka ba talaka ba kuma ta kashe akan tsaro ba gaira ba sabab ba. Yau amma mutanen gari da ainihin jami'an tsaro tsaruwa suke yi. Na'am.
Gaskiya ne.
Ina jin. Kuma sannan gwamnan da bai da sulhu ba, security board ke zuwa mishi, bai son ya yanki.
Gaskiya ne, Mala Yakubu. Kuma ni a nan nake yaba ma gonan mu na Kaduna, a Uba Sani.
Assalamu alaikum.
Wallahi tallahi Mala Yakubu, Uba Sani Allah ya saka mishi da alheri, yayi mana ƙoƙari fiye da tunanin kamar
Security board din ne bai dame shi ba, amma duk gwamnan da ba su son a yi sulhu, security board suke ci.
Gaskiya ne. To ni dai dan abin da zan ce kenan, saboda na ga mutane da yawa.
Mala Yakubu, Mala Yakubu, ina da tambaya.
Na'am.
Tambaya na shine, to yanzu yaya waɗannan mutane a ina suke samun makamai, a ina suke samun
Wallahi mu ma a gidan nan mun tambaye ni, yanzu ka tambaye ni na suke samun makami, ni me zan ce ni? Ai jami'in tsaro ya kamata a wannan tambayan, saboda shi ke da intelligence, yake da intelligence, yake da waye. Mu activist ne na social media. Abinda muka fahimta shine a Nuhu Ribadu ya ce a matsayin shi na National Security Advisor, ya ce jami'an tsaro gurɓatattu suke ba su makamai, suke ba su harsashai.
Babu Mala Yakubu, bari
Sannan kuma wani bandit, saurara mana, saurara mana, wani bandit ya hauro gidan nan ya ce 80% ɗin makamansu daga Nijar suke samu. Shi yasa na rinka zagin 'yan Nijar kwanaki, aka ce ina son haɗa kafara da 'yan Nijar. Nijar su ne suke ta Nijar suke samun komai, su shigo da shi su addabe mu. Kuma a garuruwan mu ba iya ba mu tsaro, saboda me? Za su zo sun fi jami'an tsaro yawa. Eh? Sannan kuma ku ce ba za a yi sulhu ba ta kashe mu. Ku ba mu tsaro mana a.
To bari in baka wani ɗan magana, ban sani ba ko zai gamsar da kai. Kana ji na?
Muna jin ka.
A nawa daidai fahimta dai, na yi imani ka yi haƙuri, amma makami bai shigo ta Niger ba. Abu guda ɗaya ne wanda ike muke ba ma so mu yi
Ka bar wannan maganar, ka bar wannan maganar.
A to
Maganar boda da muke da ita a Nijar.
Mai masauki, ƙyale shi mana.
Bari in gama. Ai ba a katse mana hanzari.
Mai masauki. Kyale shi ya gama.
To abin da muke ba mu acknowledging ɗin shi ba shine guda ɗaya, waɗanda muke har yanzu muke ganin cewa suna son mu, muke waɗansu military cooperation da su, su wani menene menene harkan ƙasa, me advisor daga gurin su, su suke cutar da mu saboda dukiyan da yake arewa. Su ne waɗannan turawan nan ta har yanzu ba mu gane ba. Suna addaba waɗannan matsalolin a arewa domin arzikin da yake arewa yana da yawa a dandarin ƙasa. Ba su son a zauna lafiya saboda suna nan suna exploiting waɗannan dukiyar. To duran da gwamnati
Yanzu misali, ita gwamnati ba ta da wannan security report din ne?
Ba, to ba da yardan su ake yi ba.
To ka gani, to kenan mu mun nemi sulhu laifi ne?
A abu
Tunda da yaddan ku ake yi ana kashe mu.
Sulhu na da kyau, wannan addini ya yarda yi sulhu, dole a yi sulhu. Sulhu na da kyau, wannan ba wanda
Inda gwamnati azzalima kenan Kibana da yake cewa, excuse me sir, cikin girmamawa, kenan Kibana da yake cewa gwamnati ya ta'adda ce yana da gaskiya.
Domin duk wani fitina da zai zo a ƙasa na rashin security, gwamnati ya yarda.
Wood, kenan barista Kibana da yake cewa gwamnati ya ta'adda ce da hannunta a cikin ta'addancin da ake kashe mu da iyayenmu, ana ma iyayenmu fyaɗe, gaskiya ne?
Akwai wannan, gwamnati na da hannu a ciki.
Allah ya tsine musu albarka.
Salamu alaikum.
Allah, Allah, Allah ka jeho su a jirgin sama kamar yadda ka jeho Maccido. Allah ka jeho su a jirgin sama kamar yadda ka jeho su Solisiso aircraft. Allah ka kashe su, ka sa daga nan sai jahannama direct. Allah, duk wanda yake da hannu a cikin ta'addanci, Allah kaka bashi zaman lafiya. Allah, iyalin shi in ya mutu ka addabe su. Allah, yadda aka addabi Tsafe, yadda aka addabi yan dotan daji, aka addabi, a kashe mun dan uwa a Kizara, mai garin Kizara, a kashe mai Asaula. Allah, wanda ya kashe mai Kuceri, Allah kaka bashi zaman lafiya shi da zuri'arsu.
Yakubu, ka nema
A dole a yi musu addu'a saboda ba sa son arewa bai zaune lafiya. Su ne waɗannan. Ba ku san arzikin da yake arewa ba ne. Arzikin da yake arewa babu a wani guri a cikin Najeriya. Dandarin ƙasan arewa, dukiyan da yake ciki Allah ne kaɗai sani. Akwai zinari, akwai diamond, akwai su duk wani dukiya da ka sani da zai girmama arewa akwai.
Salamu alaikum.
Da safiya. Salamu alaikum.
Ku bari ya gama magana mana. In mutum ba zai bari wani ya gama magana ba, zan sauke shi. Akwai mutane sun fi kusan 30 suna son sahuro.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wood, muna jin ka.
Eh to, yanda nake faɗan nan, akwai dukiya a arewa, dukiyan da yake arewa Allah ne kaɗai ya sani. To su turawan nan da su da gwamnatin Najeriya su suke kuntata ma arewa.
Ubansu za su ci zaɓe zai zo, ka bari Wood. Wallahi za su gane kuransu. Wallahi za su wanda baka saba zamani ba shi za mu zaɓa. Wallahi tallahi.
Ana so
ai gwanda mu san gaskiya.
Su kyautata ma ƙasa.
Sannan Wood, zan tambaye ka. Yaya ita isu wannan sojoji sun san cewa 'yan siyasa da hannunsu a ciki suke ɓata lokaci ba za su ƙwace mulki ba?
To ai duk a corruption ai an ba su duk wani dukiya da wani advantage da menene da ba za su yi komai ba, kuma ana controlling ɗinsu. Duk wani wanda aka samu wacce zai yi wani abu, za a cire shi a wajen asa wanda
Tsoron da Allah ya kawo wani shugaban ƙasa wanda zai zo yana tuhumar sojoji, yana ci musu mutunci, za mu taya shi.
A'a, abu
Wallahi sai mun taya shi in ya
Ina jin ka. Ina jin ka.
Za a canja mana ku, ba mu san ku da ba ku kaɗai kuke da Najeriya. Wallahi sai an canja ku, lokaci ne. Muna gaba malam gaba shi ba muna magana da shi ne ba. Why are you so inquisitive?
Ɗaya ka gani yanzu, alal misali, me dalili caji ta kori sojojin Faransa? Menene dalili Senegal ita ma ta ce su tafi? Ai duk wani makirci da munafinci da ike cikin Afirka, Faransa ne.
Wanda za ta ci.
Za su
Za ta yi a ƙasar da suke kwarar barin gaya maka da abin da za ta yi ta yi a yankin ta mulka, amma Najeriya ta shigo Najeriya, ƙarshen ta ya zo.
To bari in baka wani example kuma ka gani, saboda wannan ƙaramin misali zan baka, munafinci irin na Faransa. Akwai lokaci da Najeriya, gwamnatin Najeriya ta sa ma South Africa takunkumi cewa ba za ta sayar mata da man fetur ɗinta ba saboda Nelson Mandela. Faransa she ta zo ta saya, she ta je ta sayar ma South Africa. To me ya faru da gwamnatin Najeriya ta gano wannan kamfanin Faransan 24 hours ta bata ta bar Najeriya. To ashe za a iya a ce ma Turawan Faransa, duk wani kungiyansu da menene, ko wane ne, ko Ingila ne, 24 hours ku bar mana ƙasanmu, mu za mu ɗauki security ƙasanmu, mu za mu ɗauki komai na ƙasanmu, za mu zauna mu duba yaya za mu yi mu tsara tsarin rayuwarmu da addininmu da mutanenmu da kocin ɗinmu da menene, mu tafiye da shi yadda Mutanen mu za su zauna lafiya. Me yasa ba za a yi haka ba?
Tambaye shi, me kake son ka tambaye sa? Yasa me kake, mai masauki, me kake son ka tambaye Wood?
Abin da nake so in tambayi Wood shine ya gane cewa Najeriya tana cikin kewaye gaba ɗaya da francophone countries, kuma muna ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da muke da very wide border, open border, ba si ba komi. Ka ɗauka tun daga Yawuri ka kewaya har ka koma Kalaba through Maiduguri, open border muke da shi, land border. Kuma maganar shigowa da makamai, babu wani shakka duk abin da za a shigo da shi a Najeriya wanda zai zama firearm ne, waɗannan hanyoyin su ne hanya mafi sauƙi. Hatta Boko Haram, matsalar da aka samu daga wannan open border ɗin ne. Saboda haka idan baka san cewa muna da damuwa da wannan bodar ba, ya kamata ka ƙara yin bincike ka gane cewa ko shakka babu ƙasar Nijar particularly ta taimaka wajen samar da dama na shigo da waɗannan kayayyakin. Akwai interception da security suka yi na waɗansu makaman da za su tafi South East ma, kuma through Katsina State suka biyo. Saboda haka ka kula da wannan, shine kawai ɗan tsokacin da nake so in maka, domin ka ce babu yanda za a yi makami ya shigo daga Nijar. I am sorry for that.
Babu laifi, wannan shi ma hujjoji ne wanda yake da ya ɗauka a saka doka ta.
Bayan haka, officer, bayan haka, kana ji ko? Bandit ya hauro gidan nan, ya tabbatar mana, ya ce 80% na makamai daga Nijar suke samu. Kuma bandit a gidan nan ya tabbatar mana, ya ce akwai jami'an tsaro da suke ba su goyon baya, suke ba su kuɗi, suke ba su makamai. Har ya ce ba magana ana tara bullet har yau bai kare ba, mu ba za mu duba magani ba. A nan gidan ina da record din. Bandit ya hauro gidan nan, ya tabbatar mana, ya ce tsakaninsu da inda suke zama da inda sojoji suke bai kai 1 kilomita ba. Ba shi da problem da sojoji, shi da 'yan sa kai yake da problem. Malam, mu fa 'yan Najeriya fa mun riga mun san cewa da ku sojoji da 'yan siyasa duk kun ci amanar mu. Ba wanda bai ci amanar mu ba. Kawai in kuka yi wasa, Allah zai ture ku dukan ku ya kawo su daban. Kuma duk abin da ya faru a Najeriya ku muke tuhuma. Wayancan su ba ku kuɗi, ku ku yi aiki a biya gagara. Ana ta mana yawo da hankali, ana ta kashe mana mutane ba gaira ba sabab. Wallahi in kuka bari 'yan yana neman ya zama Tutsi da Hutu iri-iri, kowa na ji, saboda wannan son ya samu kuɗi za a zo a yi kisan kare dangi irin na Hutu da Tutsi, saboda su sun riga sun yi passport, sun riga sun mallaki dukiyoyi a Dubai. Idan rigima ya ƙare, idan abin nan shikenan, su kenan su sun sha, za su koma Dubai su zauna. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, an ci amana 'yan Najeriya.
Yakubu, Yakubu, ina so ba
Ina jin ka. Na'am. Yi magana.
Wannan abin da kake creating awareness, you are trying a lot. Saboda na sha bibiyan ka since about 3 to 4 weeks. To abin da yake faruwa a nan shine, da Allah, as a creator awareness to the people. Kuma wannan is a public platform. Idan mutum ya zo zai magana, ka yi wa mutum magana with leniency. A fahimce ka me kake nufi. Ba wani lokaci mutum zai magana, kai wa mutum, you talk to mutu, kai wa magana with harsh, ba daɗi. Ina so yi wata magana, subject matter na.
Kai ne ka fara wannan, kai ne kadai ka fara wannan complaint din.
To ai ka mun ne, shi yasa ai. Shi yasa ne
To akwai dalilin ka gana maka wannan maganan, ka zo da kabilanci ne ko kuma ka zo da son zuciya?
Ba
Yayi mai gida Yakub, yayi, muje muje muje, yayi mai gida Yakub. A
Yawa, ba zai tura magana ba kawai in ɗauka ba, saboda yana da personal, zan ma sauke shi in yi wasa. Zai magana kan maudu'i yayi kawai.
No, no, no.
Ya bandit na kashe mu, dama ba za mu zo a hasala ba. Dole mu zo a hasala mana.
Mai dons.
An gaya maka jami'an gidan na gwamnati ne, ba na kashe mana da haƙƙi.
Ai Waɗanda ake kashewa, ni ma ƴan uwana ake kashewa ai.
Mai dons.
Ƴan uwana ake kashewa. Kuma ni ɗan arewa ne. Ka gane ai, kuma duk abin da zai faru da kai ya faru da ni.
Ai ba Yakubu ke kashewa ba, kuma ba dangin Yakubu ke kashewa ba.
Yakubu, calm.
Duk wannan abubuwan gabaki ɗaya, abin da nake kallon shi abu ne wanda muna ɗauko mutane domin su faɗi abubuwa da dama, ba wai su faɗi wani abin da zai kawo mana rarrabuwar kawuna ba.
Guy, wancan yaron zango ne, rabu da shi, yana da personal issue, suna da personal, 'yan Hausawa ne. Duk sun fidda mu cikin ƙasa Hausa. Me suke nufi? Daga daular 'yan doton daji, a gaya min shekara 10,000 akwai 'yan doto, wani yare muke yi?
Abin da nake so da kai, idan Allah, idan mutum ya shigo irin haka yana bayani, ka bar shi ya landing, ko da a ce akwai yanayin abin nan freedom of speech wanda wannan gida mun yi alƙawarin ba mu kowa da kowa. So abin da dai bai kawo ba, bai fara zagi da kabilanci ba ko makamancin haka, ya dai kawo wani kamar abin da yake hange a matsayin kuskure yake kuma son a gyara. So mu riƙa ba su wannan dama, domin idan mutum ya faɗa bai ƙila rashin fahimta ce ta sa ya kalli abin ta wani ɓangare, to ka ga nan wurin sai ka ce to ya tsaya ga abin da kake nufi a daidai lokaci, ko kuma ya baka hujja da dalilin sa na lokaci kaza da ya fahimce ka akan wannan da sauransu. So wannan sai a aje shi gefe, is a differences, a bar shi gefe ɗaya ya tafi. Wannan shi zai ba mu damar da wani zai fahimci menene abin da kai a lokacin da kai magana ya kalle shi a kuskure. To nan zai ƙara fahimta kuma ya samu kyakkyawar fahimta. Ko da next time ya ji, to zai yi amfani da dalilin da ka ba da this time around ya judging ɗinka next time, ko da ya ƙara jin wata kalma ko makamancin abin da ya je kalla a kuskure daga bakinka.
Gaskiya ne.
Ina sa ran yin hakan zai taimaka sosai a ƙara fahimtar juna kuma a ƙara tafiya ta yadda ya kamata. Mu wannan gida, abin da yasa kake buɗe shi kake hawa lokaci, zaka aje wayan ma ka taya ka kai sha'aninka, kai kullo ɗinka da sauransu. Ba don kuma saboda kana buɗe shi domin wayar da al'umma, fahimtar juna da kuma haɗin kai da kuma kyakkyawar fahimta wa dukkanin abin da za mu faɗa ma juna. Idan mutum ya yi magana da ba a gane ba, to kada ya zamanto an kawo cin mutunci da kuma wani cin zarafi ko wani abu makamantan irin wannan abu. To zai taimaka a fahimci juna kuma a gane su mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mu samu mu gyara wasu abubuwan na gobe. Wani zai zo a platform, kai bai taɓa shigo platform ba, amma the moment ya isko wannan arguing ɗin ya ji ana yin sa, to zai iya amfani da shi ya zo yi criticizing ɗin wani abun da ba shi kenan ba. Amma in an yi magana ta ilimi da fahimta, aka fahimci juna, to kaga wannan abun an riga an wuce wurin, ba wani wanda zai ƙara kawo wani abu. So dan Allah, dan girman Allah, mu gyara hakan baki ɗaya, mu kuma fahimci juna, sannan kuma mu tafi maudu'in mu dai. Kada mu manta, kada mu sauka akan shi. Maudu'in mu na yau akan abu biyu ne. Akwai waɗanda ke kiran cewa sulhu ba alkhairi ba ne. Shin menene mahangar ka, sulhu na alkhairi ne? Sannan na biyu shine akwai ɓangaren abin da ya shafi Hausawa da Fulani. Wasu sun ja gefe tunga cewa su Hausawa ne, wasu sun ja gefe tunga sun ce su Fulani ne. Sannan kuma wasu sun san da cewa su suna ƙoƙarin haɗo kan wannan Fulanin, ku dawo nan gehen, ku ƴan uwanmu ne, wannan Hausawan ku dawo nan gehen, ku ƴan uwanmu ne, domin mu in kun je ku kun ja nan, mu mun ja nan, to what of mu wanda yake uba ba Fulatani, uwa ba Hausa, ko uba ba Haushe, uwa ba Fulatana, to mu ina kuka aje mu tunda kun ce zalla hakan ne? To ya za a yi a samu, menene ake gani na dangane da haka, wace hanya za a bi domin a samu kyakkyawan haɗin kan juna, a samu a tunkari matsalar da fuskantar al'umma, musamman ta wannan kashe-kashen mu? Wannan shine abubuwan da muke tattaunawa a gidan nan, kuma shine muke so mu kawo. We are peace making and peace resolution. Dukkanin abin da zai kawo hayaniya ko sa'insa ko kuma wani abu, ba ma na'am da shi. Amma in akwai misunderstanding tsakanin nan gehen da nan gehen, bi iznillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya za a samu kyakkyawar fahimtar juna, a daidai tare, a gudu tare, a tsira tare. Fushi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi, garkuwar mutanen Arewa.
Eh, ba ma hukunci cikin fushi, illa mutum zai girba abin da ya shuka ne kawai. Masauki, barka da zuwa. Akan maganganun da muka yi, wanda mutane suna cewa ka a yi sulhu, wancan ya ce ka a yi sulhu, sakamakon tattaunawa da muka yi a gidan nan, aka yi ta yi mishi fasara iri-iri. Ranka yadda, menene amfanin, menene kin ya me naka ra'ayin a cikin wannan lamari, ranka yadda, mai masauki?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai na ji daɗin maganganun da Garkuwa ya yi, wanda yake shawara ne mai kyau da ya ba da gare mu gaba ɗayanmu. Na biyu kuma, duk wanda ya kalli matsala a mahangar sulhu, to lallai ya yi nisa da ilimi akan magance wannan matsalai. Yanzu misali kamar South da South East. A san alfanan da sulhu ya ba da, amnesty da aka ba mutanen Niger Delta, da kuma abin da amnesty ɗin nan ya resulting. Problem da muke fama da shi a yankunan arewa shine akwai interest. Wasu interest na siyasa ne, wasu interest na kabilanci ne. Kuma gwamnonin da muke da su a yankunan da wannan abin yake faruwa ba za su yarda su yi magana da murya ɗaya ba. Wannan zai ce ba zai sulhu ba, wannan zai ce zai yi sulhu. Yanzu wani gwamnan jiha kwanan nan a nan Northwest ya bayyana cewa ya kashe biliyon 34 wajen magance matsalar banditry da ɗaukan ma'aikata da biyan su albashi da sai masu bindiga. Har yake bayanin cewa kowane harsashi ma yana kama mashi ₦3,000 ne. Kuma har yake ikirarin cewa akwai wanda ya taɓa neman harsashin nan ba su ba da ba. To kage yanzu ka kaddara a ce kai ka yadda aje a dinga zubar da dubu uku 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 ana kashe mutane ana ta wannan abin, kuma result ɗin ya ƙi ya samu. Sannan kuma force capacity ɗin, kai ka sani cewa idan an ɗauko rabin jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya aka jibge su a Northwest, ba za su iya magance matsalar Northwest ba. To in sun taho nan, me zai faru a North East? Me zai faru a North Central? Menene zai faru kuma a South East, South South da kuma sauran yankuna waɗanda suke kusa-kusa da mu? To kaga idan ka ce ba za a yi sulhu ba, kwata-kwata ka yi nisa da ilimi akan wannan harkar. Force application ba zai taɓa amfani ba. Kuma sannan matsalar da mukan fuskanta shine violation na treaty. Idan an yi sulhun nan, kamar jiya Ashiru ya zo ya yi bayanai a nan gidan sosai, bayanan shi ya jaza man na kira waɗansu manya-manyan mutanen Shinkafi da yankin kewayen Zurmi, na ɗan yi masu tambayoyi yau da safe, saboda ina cikin wani kwamiti da yake tattauna wannan magana. Na ce menene ya faru a matsalar sulhun da aka yi a Zamfara, musamman Shinkafi area? Sai ce gaskiyar magana, bayan an yi sulhu an zauna lafiya, sai aka riƙa bi ana picking na wasu mutane waɗanda ake ganin ba su tahiya daidai da wani ɗan siyasa. Ire-iren waɗannan mutanen sai a ji gashi an yi sulhu, amma sai a ji an kama mutum an kai shi Gusau, an kama mutum an yi Sakkwata da shi. A haka ya jaza tsoro ga waɗanda suka yi sulhun nan. Kuma wannan ya yi daidai da bayanin da wancan bandit da ya hau jiya ya yi magana, mai suna Aminu ne ko thereabout. So ya yi bayani cewa matsalolin da aka riƙa samu shine an riƙa witch hunting mutanen da suka yadda su zauna lafiya din. To kaga ana da buƙatar a zanna a yi tsara template, shin sulhun nan me definition nashi, ya za a aiwatar da shi, kuma waɗanne ne treaties content da za a aiki da shi akan sulhun nan. In wani ya violating one of the treaty, an san daga inda matsalar take. Sannan uniformity na agenda din ya zamanto irin wadda za a yi applying a Sokoto da zama irin wadda za a yi applying a Zamfara ce ko a Katsina ko kuma a Kaduna State. Idan aka ce maka akwai wannan bambancin, waɗannan za su tashi daga nan su koma waccan jihar, waɗannan za su tashi su koma waccan jihar. To gashi yanzu ana applying force. Alhaji, na taɓa wutowa daga Abuja, na kalli military hardware da ake wucewa da su. Alhaji, idan ka ƙirga kuɗin waɗannan kayan wanda ake zuwa a zo a zubar, a ƙona, a sake zuwa a ɗauki wasu. Na yi bincike a wani site na NBS, National Bureau for Statistics, na ga cewa a shekara ana kashe over 15 trillion naira akan magana abin da ya shahi tsaro, daga wanda gwamnatin tarayya ke kashewa ita kadai da kuma wanda gwamnonin jihohi suke amfani da wannan damai su ce sun ɗau mutane aiki, su ce sun ɗau kaza, kuma suna cikin yin wannan abin kuma suna ware nasu bandit ɗin wanda za su riƙa kare masu mutunci. Duk wannan abin ya bayyana. Saboda haka mutanen arewa da mutanen Najeriya, ku yi haƙuri mu yadda da wannan tsarin, shine wanda zai taimaki ƙasarmu. Yau duk bashin da ake cewa a Najeriya, wallahi sama da kashi 40 a cikin wannan harka ake kashe shi. Kuma kana kallon yau ma'aikatar gona da ma'aikatar ilimi ba ta samun kashi 50% na abin da ake kashewa a sashen tsaro. Kowane jami'in tsaro idan ana bashi grant ba zai yadda a daina wannan abin ba. So mu zo mu ba da shawarwari ga 'yan siyasar mu, majalisar dokoki ta jiha da kuma National Assembly, cewa su zo su yadda da wannan abin as a national agenda, a jaraba a gani.
Kuma a sami uniformity of the agenda, ya kasance kowane gwamna zai yarda da wannan maganar sulhun, ba wai wannan yayi can wancan yayi can ba. Sannan kuma allegation da ake ta samu daga wajen jama'a cewa lallai 'yan siyasa suna da interest, wannan allegation ɗin gaskiya ne, domin akwai abubuwan da idan ba su da interest ba zai faru ba. Allegation da ake samu cewa wasu jami'an tsaro suna son wannan abin gaskiya ne, ba mu iya karyata shi, saboda an kai matakin da ba za a karyata ba. To sannan sai mutane su zo su kalli kuma enmity content na waɗansu ƙasashen duniya da suke so su zo su yi amfani da sashen arewacin ƙasar nan su haifar da wannan problem ɗin. Na kalli shugaban sojoji na Najeriya ya ce akwai funding, akwai waɗanda aka kama cikin waɗannan mutanen da international currencies ma. So kaga wannan funding da ake ba da, yaushe za mu yadda mu a ziga mu mai faɗa da 'yan uwanmu, kuma a ce akwai wani particular interest da ake so a samu? Wannan interest ɗin na a zo a yi yaƙi a wani waje, ko kuma a ebi wani ma'adani, ko a lalata mana jama'a. So kaga an yi ƙoƙarin yin wannan abun a wani sashi na Najeriya, suka ƙi yadda. Da suka fito ma sai suka ce su za su kafa nasu 'yan sandan. Aka yi wannan barazana. Saboda haka ba inda za a je a aje wani camp, ba inda za a je a aje camp ɗin da wani jirgi zai zo ya sauka daga wata ƙasa cikin sauƙi a Najeriya, daga North West sai North East. To da Allah mutane mu haƙura mu kalli wannan abu. Duk wanda ka ji ya ce maka a zo a yaƙi, wallahi na farko dai individually baka da kuɗin da zaka sai makaman nan ka kare kanka. Community wise, ba community da take iya ɗaukar nauyin wannan abun a kwana ba a bacci ana rigima. Kuma wani wanda ya tami yana son ya kashe ka, mutum biyar ko kun kai ku 100, wannan mutum biyar ɗin zai iya yin yanda zai kashe ku tunda ba ku san inda za ku gan shi ba. Wannan abu ya zama ambush, ya zama guerrilla war, ya zama ana yin ɓanna irin wadda baka da tunani. Mutum nawa ne za a ce kowa sai ya rataye bindiga ya yi yawo zai kare kanshi? Kuma wa ya iya wannan harkar? Waye zai wannan? Sannan gaba ɗaya wannan abin da ake magana ya saba ma tsarin mulkin ƙasar nan. Ba zai yiwu ka ɗau makami ba ka ce za ka kare kanka. To amma ita wannan sulhun, tsarin mulkin ƙasar nan ma ya yarda da shi, ko a matakin shari'a, ko a matakin community, ko a mataki na yau da kullum na jama'a. Sannan kuma addinin mu duka guda biyu.
Cikin girmamawa, mai masauki, ko a kotu in mun je kotu, alƙalai sun fi son ma ADR, alternative dispute resolution, ADR.
Sosai kuwa.
They always encourage ADR, alternative.
To ka gani?
Za ga in alƙali mai adalci ya zo, he always encourage lawyers to embrace ADR, alternative dispute resolution, within the lawyers and their client, har sai in abin ya ci tura.
To kuma kaga is constitutionally guaranteed.
Kuma an karantar da mu ma Eh, kuma an karantar da mu ma cewa ai zuwa kotu ma, you are not obeying law, you are making use of the law.
To ka gani ko?
Yeah, you are making use of the law. So obeying law is to not to even commit or do an act or omission that will bring you to the law.
Yawwa.
Shine.
Saboda haka mutanenmu su fahimta, Alhaji Yakubu, wannan sulhu da ake yi ba wai wasu mutane ba ne kalilan za su amfana, general people. Yanzu misali kana tafiyar ka a mota, kana so ka je Sokoto, a ce an tsare ka an kama ka. Wanda zai kama ka, jami'in tsaron da aka aje nan ya tsare ka, sai da suka wuce shi suka kama ka a can a gaba, kuma ba wani ba abin ba za a iya yi ba. Sannan yau ka zo ka kalli content ko kuma populative content na mutanen da ke kan security gaba ɗaya a Najeriya, ka jefa su cikin mutum miliyan 200, ka gani percentage nawa ne. Ban tsammanin za ka samu 6.2% ba. To ya za a yi wannan abin ya yi tasiri? Kuma a ce kowace jiha yanzu kuɗin da za ta ciyar da mutane gaba, a yi hanyoyi, a gina makarantu, a gyara ilimi, shi za a ɗauka kuma a riƙa harba bindiga da shi. Ok, yanzu ka yi training waɗannan
Kuma ba biyan buƙata, kuma an harba bindigan ba biyan buƙata.
Babu biyan buƙata, ba ta amfani ba, sai ma abin da ya zo ya jaza ya yi yawa.
Shekara 13.
Yanzu wallahi ina yin wani bincike, yawan jami'an tsaro da aka kashe a jihar Katsina da Zamfara, manya-manyan sojoji, idan ka ji namba ɗin hankalinka zai tashi. Kaga wannan abin zaka gane cewa ya kai tsananin da su kansu jami'an tsaro idan za su yi mana adalci, to su yi amfani da community level a wannan ADR ɗin. Sannan a gane cewa sarakuna da ake kamawa da hakimai da sauransu, akwai waɗanda tilasta masa aka yi, in baka shiga ba za mu halaka ka. Akwai waɗanda suka shiga dan dole, akwai waɗanda ba abin da za su iya yi, akwai waɗanda an fi ƙarfinsu. To wannan shine abin da ya kamata mu tsaya mu lura da shi. Idan muka ce za mu faɗa akan ADR kan wannan hidimai, wallahi tallahi ba za a yi nasara ba. Kuma in za a ƙarar da kuɗin ƙasar nan, za mu ƙare akan bashi. By focus, Da National Bureau for Statistics ta yi, idan Najeriya ta ci gaba da haka, in the coming 2030 Najeriya za ta kasance cikin sama da bashin 180 trillion naira. To idan misali aka kai ga wannan matakin, abinda kake neman triliyon 30 ka yi a shekara ko triliyon 35, yau ana bin ka triliyon 200 bashi, ya za a yi ƙasa ta farfado? Kuma kullum individual wealth ƙara lalacewa yake, individual capacity na su yi sana'a ƙara lalacewa yake, ilimi an hana, an kama ɗalibai a makarantu, ba magana karatu, an lalata shi, an tsallake waɗansu syllabus, an lalata ilimi sanadiyar wannan abu, an lalata harkar ci gaban noma da harkar ci gaban masana'antu da harkar kasuwa. Duka abin ka kalla fa ba wai ya taɓa Najeriya duka ne. So da Allah mu yi haƙuri mu kalli wannan abin a matsayin harkar da za ta kawo ma ƙasa ci gaba, kuma harkar da ni ina ganin cewa mu zo a yi wannan abin kuma mutane su ba da goyon baya a jaraba. Kamar ayar Alƙur'ani da wani ya gabata cewa idan an yi sulhun nan ne mutane suka ƙi yin sulhun, to sai a zo a ɗauki mataki na yaƙi. Har yanzu ba a yi uniformity agenda a kan wannan sulhun ba, a ce kowace jiha ta yarda da wannan abu. Ok, wancan gwamnan ya ce a yi, wancan ya ce zai yaƙi, wannan sun koma can, an taro su can wurin, sun koma waccan jiha. Ka kalla North Central gaba ɗaya, tun ana fikin waɗansu jihohin, yanzu ta ɗinke gaba ɗaya, ba inda ba a rigiman nan. North West duka ba inda ba a rigiman nan. North East ba inda ba a rigiman nan. Waɗansu sassa na South East su ma sun riga sun shiga cikin wannan matsalolin, kuma duka matsalolin nan an huro su ne daga arewacin ƙasar nan. So da Allah mu yi haƙuri mu duba. Sannan a maudu'i na gaba za mu zo mu duba background reason, menene ya sa ma aka yi banditry, menene ya jawo dalilin da ya sa abin ya zo ya faru har ya zuwa yanzu, wanda da damar mutane ba su sani ba.
Insha Allah gobe za mu yi wannan.
Yawwa, to Allah shi taimaka, Allah shi bada nasara.
Amin, amin. Bari mu ɗauko Garkuwa. Garkuwa shine bai abin nan ba. Garkuwa, ka ji abin da mai masauki ya ce, shin me naka ra'ayin kan sulhu? Ka ai sulhu ko ka ai sulhu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ganin mai masauki
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ya yi bayanai kwarara da kuma bayanai masu ƙarfin gaske, internally and externally. Duka gaba ɗaya ya kulla komai, kusan in ce abin da ya kawo hujjoji ne masu ƙarfin gaske. Wato just taliki da zan ɗan yi, ko in ce wani ɗan ƙarin bayani da zan yi ko haske, shine gana guda biyu da ya faɗa. Da yawa wannan al'amari abin da zai iya kawo irin tashin hankali ko kuma ya zo ya nuna cewar wani ɓangare ya gaza, musamman ɓangaren yau idan aka ce za a tafi da kuɗi, idan aka ce solution ɗin da za a je na shi wannan
A riƙa mana liking da Allah, ba a liking, ai liking.
Za a ba bandit kuɗi. To ina mai tabbatar maku, idan za a ware naira biliyan 100, misali a ce ware biliyan 100 a ce za a yi masu wani hidima, wallahi ko biliyan 20 ba a kashewa, za a ci duk su aka kashe wannan biliyan 100, sauran sun haɗa. Kenan every opportunity da wani ɓangaren gwamnati za ta duba, za ta duba shi as opportunity of getting money. To mu ba mu buƙatar sulhun da za a ce za a ba su kuɗi. Da yawan waɗannan bayan Allah, da yawansu ba su buƙatar sulhun da za a zo a yi don a ba su kuɗi. Abin da suke so, a bar su, a ƙyale su su shigo cikin gari su yi hidima su, su yi abubuwan da suke tunanin ya kamata ko ya dace, su yi rayuwarsu kamar kowa. Da yawansu wasu gwamnatin babu solution a wannan ɓangaren, fi sabilillahi. Saboda wani abin sai an zo ana ta'addancin ma an kammala ne, sai ga an zo ana ina suke daram daram, sai ga ana wani kwantan yaƙi, kwantan yaƙin da ya kamata a shiga dajin a yi masu kwantan yaƙi. Sannan kuma zaka ga
labi a cikin gari ga mutum ya zo yana zazzare muku ido, ga mutum ya zo an kwashe muku yan uwa, sannan kuma ya zo yan uwan naku na daji, ya zo yana wani zazzare muku ido yana mazurai, sannan ga hanyar da aka bi ya bi.
To fi sabilillahi, labi ne zaka gani gashi wai a aza labi, kuma ga kam ga labi, wai sai ka ga waɗannan babura, hotuna da bidiyo ya ga suna a online, za ka ga an je ana gina zinari. Kaga wai har bature zai fito fili wai yana ɗaga zinari, wai ga kalar zinari. Ka duba bayan shi, wai jami'in tsaro ne wai ke gadin shi.
Jami'in tsaro. To ina wannan kuɗin suke ta? Ina wannan zinarin? Jami'in tsaro ne ke gada shi, ko bature ne. Sannan 'yan ƙauye ne za a ɗauka a sa su wannan wurin suna gina wannan zinarin. A sace mana arzikin ƙasa, bayan satar da ake, kuma a zo a kashe al'ummar da ba su gani ba, kuma a ce wannan shine za a kawo domin zaman lafiya. Sannan ɓangaren su 'yan siyasa, ai za su so wasu daga cikin su azzaluman, banda kuɗin da ake samu ake taushewa, za su so a ci wannan abu ya ci gaba, musamman wanda ke kan karagar mulki. Domin lokacin karagar mulki, idan aka ce wuri kaza babu zaman lafiya, ai INEC ba ta kai kayanta ba, kuma dole za a ce ba za a je wurin ba, saboda sun san in an je wurin bala'in da suka ji, wallahi ba uban da za su zaba. Bisani ma wasu koro al'umma, wallahi koro 'yan zaɓen za su. Wasu na nan suna da ƙorafi a cikin zukatansu, wallahi this time around ba tun saba aka saki aka yi musu katin zaɓe aka shiga zaba, tsakanin da Allah sai an yi rikici da su. Sannan ka zo campaign, wai iyakar ka birni, wai ba za ka iya shiga cikin ƙauye ba. Sannan ka zo campaign, ka shiga cikin ƙauye, ka yi masa alƙawura, sannan lokaci ya ka hau mulki, sannan da ƙarshe ka ce baka san da wannan ba. Wai ina hankulan mu yake? Su wane ne ke da raga matsayi da wannan abin cikin yardar Ubangiji? Gwamnati fa ikon Allah ce. Ni na faɗi wannan. Duk yadda za ka zo kai ta tsine ma waɗanda suke kan wallahi Tsinuwan nan ina mai tabbatar muku da cewar da yawa wasu ba za ta kama su ba don ko saboda wani wuri ne wanda Allah ya tsare, ya keɓance, ya ce a zauna wurin.
F1, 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 please.
Mulki, gidan mulki na Allah ne, gidan sarauta na Allah ne. Wato za ga ana yaƙi da wanda ke kan karaga, ayi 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 ayi, wani ɓangaren aka samu nasarar shi. Barko saboda farko ka kumanta roƙon Allah ko ka fara yi, Allah gashi nan wurin, Allah ka ɗora mu da wani, Allah kai ma wani, Allah ka kai wani, to ya kai shi. Kuma daga baya ka koma ka ce mashi ai ya sauke wani ɗan iska ne, ya sauke wani tsinanne ne. Akan wanda dalili? Ta ina zaka bullo al'amarin? Kai da kanka baka da alƙibla. So al'umma ya kamata mu fara gyare-gyare ne daga gida, daga cikin gida, kafin mu je waje. Wani alternative da nake kallo da zan ƙara faɗi shine, kun ga wannan mukarraban namu, 'yan majalisu na jiha, ciyamoma na local government, local government, gwamnoninmu, ko aje maganar national reps, ko aje maganar senators, ku bar su gefe ɗaya tukunna, za mu dawo kansu. Inda local government ɗaya, ƙaramar hukuma ɗaya za ta kalli yawan 'yan majalisu na jiha da ke gare su, su ɗora wannan 'yan majalisun na jiha su sa su gaba, su ce su ke da alhakin yanda za su yi akan wannan abin. Ku gurɓace su, a nuna musu cewar wallahi billahi next time duk wanda muka ga ya zo yana neman wai campaign, wai mu zaɓe shi a matsayin shi na ɗan majalisar jiha a cikin wannan ƙaramar hukumar, wallahi ba za mu zaɓa ba. Bisani mun san uwarka, mun san ubanka, mun san gidanku, mun san komai naka. Babu inda zaka je da zai wuce wannan jihar, a jihar kake. Ka tsaya ka duba wannan bala'in da ke faruwa, ka je ka kai wannan complaint, kai raise motion a yi majalisar. Speaker house, speaker na wannan majalisar ta jiha da mataimakin shi da sauran wasu cabinet nashi, a rikitar da su, a ga a nuna musu cewa dole su rikito da gwamnati cewar wannan abin da ke faruwa a yankin kaza dole a tsaye da shi. To idan an rikito da wannan an tada, ka faɗa min ta inda in sun yi wannan su a ɓangaren local government guda ya ɗauki wannan, local government ɗaya ya ɗauki wannan. Kamar jihar Zamfara ce, local government 14 da ke akwai, kowace local government gaba ɗaya guda 14, kowa ya rikito da wannan abin. Ka faɗa min ta inda gwamna yake da wani second option da ba zai gwamutsa wannan ba. Gwamutsar da zai yi, zai fara kiran 'yan majalisun shi da kuma sanatocin shi cewar abin da kuka yi kaza kaza ne, dole ne ku tai da wannan. Gwamnoninmu da kansu sun san wasu abubuwan da ke faruwa. Kaga tsohin waɗanda suka hau mulkin nan, suka hau suka sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, in ban da taɓarɓarewa da wasu abubuwa da dama, malam, ka tsaya ka duba wani abin da aka yi na siyasa. Ta yaya za a yi gwamna wanda ya yi gwamna shekara na guga shekara shekara nawa a jihar ka, ka kasa tsaye da ta'addanci shekara 8, wai sannan a ƙara baka wai kai ne ƙaramin minista na tsaro na ƙasa, wai gashi na a yankin ka kuma ka tsaye da wannan ta'addanci, kuma a ce ta'addancin da ya ƙara 24 to 48 hours, kusan shekara ɗaya da wani abu, kuma har yanzu ba a kai ƙarshen shi ba. Jama'a, mu tsaya mu riƙa reasoning ɗin wasu abubuwa da dama. What does that mean? Menene abubuwan ke ba da akai? Me ma'anar waɗannan abubuwan? To a nan wurin ko ba a ce ma komai, kai ka san siyasa tana ciki dumu-dumu, kai ka san da cewa son zuciya yana ciki dumu-dumu.
Yanzu misali kamar irin Zamfara State, muna da irin su Ali Gusau, General Ali Gusau. Yanzu a ce irin a matsayin shi na tsohon soja, wannan bala'in na faruwa kuma ya kalla kuma ya shiru. Jami'an tsaron na nan a cikin wannan wurin. Mu tsaya mu duba Sanato Abdulaziz Yari.
Garkuwa, garkuwa, zan tambaye ka.
Mu tsaya mu duba manyan tsohin nan waɗanda sun
Garkuwa, garkuwa, zan tambaye ka. Zan tambaye ka. Kana ga yanzu misali idan bandit suka kutsa su ɗauki Ali Gusau, akwai wani jami'i da ya sai ya hana in yayi magana?
Ai ina mai tabbatar maka ba za su
Eh ko a'a? Eh ko a'a? An kame an ta Boko Haram sun yamutse Janar Mamman Shuwa. Wallahi yayi magana sun kace kace da shi, suka yamuce shi, ba abin da aka yi a ƙasar nan, ƴaƴan suka yi asara.
To bari in baka a short narration, bari in baka wani magana.
Ali Gusau idan ya ce zai shige harkan tsaro, to kawo da shi zai fi musu sauƙi, za su je su kame su kashe tsohon mutane.
Akwai bawan Allah Akwai wani bawan Allah, Colonel Rabi'u Yandoto.
Yana hannun shi ma.
Kowa ya san ya yi ritaya. Amma yayin da ya zo gida a Yandoton Daji, ya zo gida daga Yandoton Daji aka ɗauke shi. Aka je aka wanda suka riƙe da shi da 'ya'yan shi guda biyu da wasu abokan shi. Suka yi demanding millions of naira. Ko shekara bai yi da ritaya ba, ko shekara bai yi da ritaya ba. Malam, aka ɗauke shi, billahi la ilaha illa huwa, sai da aka yi kuɗi sannan aka sako shi. Ai maganin majalar Ali Gusau ɗin, ka bar wannan abun nan ɗin, wasu da dama akwai waɗanda ina baka misalin da yasa ka ga na kira waɗannan da daman su. Ina kiran wannan ne ba don kuma saboda waɗannan waɗanda suka taɓa riƙa karagar mulki a wannan wurin, turin da suke yi su yi kamar ko in kulan, kuma abin na faruwa, kuma su nuna jin zahin su, ba su nuna jin zahin su da wani abu, su yi to hili su ce ƙarya ne, dole abu kaza ya faru ba, dole ai kaza, dole kaza ya faru. Babu abin da ba sani ba, domin sun taba sun zauna akan wannan kujerai, sun san sirrin komai. Me yasa suke shiru? Saboda ba yayansu ake ɗauka ba? Saboda ba uwayensu ake ɗauka ba? Saboda ba ƙannansu ake ɗauka ba? Saboda ba wani nasu shaƙiƙai ake taɓawa ba? Amma ka bari a ɗauki wani shaƙiƙin su. Kama manta, a cikin jihar Zamfara akwai ɗaya daga cikin yan manya wanda yake mataimakin gwamna, tsohon gwamna.
Garkuwa, kaɗan takaita saboda muna son kaɗan takaita, Garkuwa.
Afuwan, bari in lada akan wannan. Cire shi aka yi a matsayin deputy gwamna. Me ya faru a wannan lokacin a cikin jihar Zamfara? Wani irin abubuwa ne ba a tara ba? Irin abubuwan da aka zo a lokacin campaign, Janar Ali Gusau da kanshi wani irin abu ne bai danna a wurin ba? Wani irin jami'an tsaro bai je ba, da kanshi ya taka ya je INEC ya kuma tura, saboda wani dalili da ya sa aka kawo wani abu na daban wanda yana ganin an taɓa rayuwar shi. Amma saboda 'yan ƙauye an kashe kaza, an tada kaza, ba za ka yi to aka yi wani abu ba. Malam, abin da zan ce a nan shine matakan tsaron nan da kuka gani, akwai abubuwa da dama wanda akwai self interest na wasu manya-manyan mu na ƙasa, musamman ɓangaren jihohin nan, jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, da sauran wannan Niger da wasu abubuwa. Akwai matakai da ya kamata a ce an ɗauka, amma ba a ɗauka. Ni a nawa hange, a nawa mahanga, a nawa shawara, wajibi ne Hausawa mu tashi tsaye, Fulani a tashi tsaye, Hausa Fulani a tashi tsaye, a haɗa kai da juna, a haɗa kai ya mu ɗaurin ki ɗaya, a fuskanci wannan ta'addancin da kashe-kashen al'amarin ya tsaya. Idan ya tsaya, duk wani differences da neman 'yancin ƙabilarka to da ya biyo baya, amma mu aje duk wani interest namu, self interest namu gabaki ɗaya da wani abu na daban, mu tunkari tsayi da wannan ta'addancin da jinin mu gurbazi. Gwamnati ita ke wannan abin da yawa, take da sa hannu, dan in ba ta da sa hannu, billahi la ilaha illa wannan abu within 24 hours ya yi sai tsaya. Jami'an tsaro da yawa suna zuwa suna faɗin wannan abin, su a ba su dama within 24 hours ya musu ya, wallahi duk wani abu ya tsaya. Sannan Fulanin da ke ta'addancin nan, wasu waɗanda suke kallon wannan abun ya ishe su, su ma su tsaya su lura da wannan abun. Duk uban da ba yankin ku yake ba, ba jihar ku yake ba, kuma akwai taimakon da za ku iya yi ta ɓangaren ku idan kuna son wannan abu ya tsaya. Duk wani wanda zai zo daga wata jiha ya zo ya shigo cikin ku ya yi ta'addanci ya koma, yana shigowa a cikin dajin nan, ku yaƙe shi, ku halbe shege, ku mashi warning tukunna. Idan bai ji warning din ya ƙara zuwa, to in kun tashi ku ɗauki mataki akan shi, ku kashe shege.
Da kun yi hakan, wata jihar bata isa ta zo wannan jihar da kuke tunanin mahaifar ku bace. Mahaifar ku ce, a wurin aka haihu ku, a wurin shekara da shekaru kakanninku sun zauna a wannan wurin, an yi zaman lafiya a da. Yanzu kun kuna son ku ƙara zama a wannan wurin a samu zaman lafiya, to ya kamata kuma ku fara ɗaukar matakai a cikin dajin. Da ɗan iskan da zai zo ya haɗa hannu da ku, kun san daidai, kun san ba daidai ba, ku gurɓata shi kuma ku yi abin nan. In har kuna buƙatar a samu solution ɗin ko a samu zaman lafiya, ƙungiyoyi da dama ya kamata a tashi. Ni ban ga amfanin wasu ƙungiyoyin ba. Malam, ka ce wai kai ƙungiya don kare haƙƙin ɗan adam, ta ina bala'in nan na faruwa? Ta ina? Kana dai zo ka tara kuɗi ne kawai, ka tara kuɗi, ka tara ƙungiyar kuɗi, ka raya kanka, ka raya iyalinka. In ban da haka, wannan bala'in me zai hana ƙungiyoyi da dama? Tana da right, tana da yancin za ta tashi a haɗa ƙungiyoyin, a tashi tsaye a ce wannan abin ya zai tsaya kowa.
Alkhairi. Da fatan mun wayi gari lafiya.
Sawa dakta, Barka da zuwa.
Ga dakta, ga babban malamin mu a gurin wanda inda maganar, inda wannan magana ce, sai dai mu wani abu yanda abin nan, tunda malam yana kusa, mu ba abin da za mu ce. Dakta, barka da asuba.
Na kwanan mu.
Dakta, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya muke? Ya muke, ya gajiya? Ya gajiyar mu?
Alhamdulillah dakta. Dakta, shiga kai magana kai tsaye kawai.
Yi magana kai tsaye, dakta malam.
Abinda ake tattaunawa akan maganar sulhu ko rashin yin sulhu. To ni a gurina, bisa ga hujja guda uku, ban amince cewar an taɓa yin abin da ake kira da suna sulhu ba. Kawai abin nan ne da ake cewa beating around the bush. Domin sulhu yana da rukunai guda shida zuwa bakwai. Na farko, a samu wanda aka yi wa laifi. Na biyu, wanda ya yi laifi. Na uku, a samu sharaɗai waɗanda za a rubuta na dalilan yin laifi, yanda mai laifi da wanda aka yi wa laifi za su yadda akan wannan ne za a tattauna a yi magana. Sannan na huɗu, a samu daidaito da matsaya akan sharaɗan da za a ginu a kansu akan maganar sulhu. A samu sunaye da lambobin waya da adireshi wanda zai ba da shaidar waɗanda suka taru a gurin yin sulhu. Na shida, a sami yarjejeniyar cewar idan wane ya yi kaza, ya saɓawa abin da aka yi sulhu a kan shi. In wane bai yi kaza ba, bai bi ka'idar abin da aka ce an yarda a yi ba. Na bakwai, ya zama akwai wanda zai tilasta tabbatar da sulhun nan da ake magana. To na ƙalubalanci gwamnonin Najeriya da gwamnatin Najeriya ta tarayya da na jihohi akan cewar babu wanda ya taɓa cika waɗannan sharaɗan. Domin duk sulhun da ake maganar an yi, wanda su Tambuwal suka yi, su Masari, su Shehi da sauransu, babu wanda Allah bai kaddara na samu dama na halicci wasu daga cikin guraren da aka ce an je sulhun ba. To ni kuma wannan a gurina, a matsayina na professional, ba sulhu ba ne. Ihun ka banza ne, saboda akwai inda wani gwamna ya je ya jira in ta'addan nan awa 5. Zuwa ake kawai a ce ri a tafi ainihin wajen da su, sai a tsaya, sai a ce a kira mai unguwa. An kira mai unguwa, a ce wani arɗo ne a nan, sai a ce a kirawo arɗo. In aka kirawo arɗo ya zo, sai a ce to a ina ne, su waye ka sani? Sai ya ce bari ya buga musu waya. Wani ma bai da kati, sai an sa mai kati ya buga waya, sai an jira su su fito daga daji da bindigoginsu da sauransu. Nan kuma ga shugabannin sojoji na jiha da kwamandoji da kwamishinan 'yan sanda da kwamandan na immigration da na civil defense da na wane ne duka, ga gwamna. Sai a ba wannan lasfika, sai a ba wannan lasfika ya magana. Wannan abin da kuke yi ba ma so, ku daina. Eh, mu ga dalilan da yasa muke. Sai gwamnati ce to mu ga sharaɗi, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Wannan ba wanda yake rubuta wani abu, babu wata shaida da zaka dogara da ita, kuma ba wani abu da aka yarjejeniya, kuma ba wanda yake enforcing follow up akan wannan abin. Saboda haka magana ta gaskiya ta Allah da Annabi, ni as far as I'm concerned is professionally ba a taɓa yin sulhu ba. Kawai shafa labari shuni ne da siyasantar da maganar tsaro da matsalolin da ke damun jama'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, Ina janyo hankalin duk wanda yake ya yadda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya daina cewa bai yadda da sulhu ba. Domin hujjar ita ce a cikin Alkur'ani Allah ya ce da mu wa sulhu khair. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu da annabawa duka da aka yi. Akwai inda suka yi sulhu da waɗanda suke yaƙar musulunci, suke yaƙi da musulunci, suka yaƙi annabi, aka zo aka samu wata yarjejeniya aka gino a kanta. Kuma aka ci gaba da zama da Yahudawa da Nasara da sauran ahlul kitabi da sauran makamantansu. Saboda haka a tarihin duniya kuma in muka dawo muka ɗauki tun daga dauloli da aka yi irin na su Greek zuwa dauloli irin na su America, su abin nan, su Rasha, su wane ne, duk daulolin da ake da su yanzu wanda ake ji suna da ƙarfi, babu wata daula Saboda haka duba da wannan, in ka zo ka ce ba za a yi ba, ka yadda a yi sulhu ba, to me kuma kake son a yi? Amma fa sulhun sai fa ya bi waɗancan sharaɗan, kuma dole wanda ya ce ya yadda a yi sulhu ya ce zai bar abin da yake, sai ya tattara makaman, sai ya yi abubuwa guda huɗu shi ma. Na farko sai ya tattaro makaman da suke hannun shi ya miƙa wa hukumomi. Na biyu sai ya faɗi daga ina yake samun makaman domin hukumomi su ɗauki matakin daƙile hanyar da makaman suke shigowa. Na uku sai an ɗauki mataki akan waɗanda suke kawo wasu 'yan ta'addan waɗannan makaman. To waɗannan su ne tafarkin da ake bi domin a ce an samu sulhu kuma an bi hanyar gyara. Sannan kuma duk wanda yake ba su gudunmuwa shi ma sai sun faɗe shi, sai an gano shi, sai an gane me yasa yake ba su gudunmuwa, wanda kuma ya kamata dokar ƙasa ta yi wa karan tsaye, ta ɗau mataki akan shi domin a yi abin da ake cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. To dole fa sai an yi wannan. Saboda haka tunda ake sulhu, wane na ɗan ta'adda ne ya taɓa bayyana 'yan informers ɗin shi aka kuma kama su aka yi musu hukunci, hukuncin da ya zama an yi abin da ake cewa a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro? Fuska ta uku, ina son mu fahimta cewar wannan matsalar tana da abubuwa guda biyar. Na farko, akwai tasiri daga kamfanonin da suke ƙirƙirar makamai a matakai daban-daban na duniya, waɗanda su ba sa son a zauna lafiya, domin an sun zauna an zauna lafiya su ba za su yi cinikin makaman da suke ƙirƙira ba. Musamman kuma tsofaffin makamai waɗanda aka daina amfani da su ma a duniyar da ta ci gaba. Mafi yawanci ai su ne mu muke amfani da su a ƙasashen da ake samun matsalolin ta'addanci, musamman a arewa maso yammacin Najeriya, duk da yake akwai sababbin makamai na zamani na baya-bayan nan da suka fara samu ta wasu hanyoyi waɗanda na sha yin magana su a cikin wannan tattaunawa da muke. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai tasiri na siyasa na cikin gida, inda yake zama ko da an ce a wasu sun bari, akwai waɗansu 'yan siyasa da sukan zaɓi waɗansu daga cikin masu aikata laifin nan su mai da su shafaffu da mai, inda suke taimaka musu ta wasu hanyoyi daban-daban, inda mun taɓa samun bayanai da muka fito da su muka ce da akwai waɗansu waɗanda suke bawa wato su waɗancan 'yan ta'adda mafaka da mazauna da sauran makamantansu. Sannan na huɗu, waɗanda ake cewa sun tuba sun bari sun dawo gari, akwai sharaɗai waɗanda suke tuba a kansu ko su ce sun aje makami a kansu, amma in sun dawo shugabanninmu ba sa cika irin waɗannan sharaɗan. Ina da su aƙalla sama da guda 200 wanda zan iya tunawa a Katsina Masari bai cika alkawarin da ya tsakanin shi da su ba. Ina da su da yawa waɗanda zan iya tunawa zamanin Matawalle da zamanin Shehi ba a Zamfara ba a cika alkawarin da Sani ya ɗauki sulhu. To shin wane sharaɗi aka yi na cewar ba za su iya fita kuma su je wata jiha maƙwabciyar jiha su aikata laifi, tunda a jihar su ta Kaduna ba za su aikata ba? Domin kamar yadda na sha faɗa, akan yi gayya daga jiha zuwa jiha, kamar yadda ake ba da goron biki domin mata su zo daga ƙauyuka da gurare don su zo a biki. To haka kuma 'yan ta'adda su ma suna ba da goron gayyata daga waɗansu gurare a zo a taimaka musu za su kai hari wani guri. To wanne tsari ake da shi wanda aka tabbatar da cewar in a jihar Kaduna na karɓi sulhu, kuma ba zan iya zuwa jihar Katsina in taimaka wa wani ko kuma in je can in taimaka a aikata abin da yake na ba daidai ba da sauran abubuwa makamantan waɗannan? To duk magana da muke yi, da inda muka kewaya muka kewayo, a babban abin da muke kira kuma muke neman ya tabbata shine a samo tsarin da zai hana zubar da jini. Kamar yadda na ji ɗan uwana ɗazun yana magana, mai masauki ko in zan iya tunawa, yana maganar cewar wani gwamna ya ce ya kashe biliyan kaza. Ni na gaya wannan gwamnan ƙarya yake yi.
Kuma ina da ƙalubale da shi, kamar yadda na sha faɗa cewar na sha ƙaryata gwamnatin Malam Muhammadu Buhari da ta gabata da cewar kuɗin da ta kashe da sunan magance matsalar tsaro, ni ta zo da a ɗauki kashi 35% na shekara ɗaya cikin kuɗin da ta kashe a shekara 8, ina da taswirar da zan zana a matsayin ƙwararre a fuskar tsaro wanda za a yi amfani da ita domin magance matsalar tsaron Najeriya, ba ma ta arewa maso yamma ko arewa tsakiya ko arewa maso gabas ba. Saboda haka akwai lauje cikin naɗi. Magana muke ta cewar ana yin abin nan da ake cewa matsalar cin hanci da karɓar rashawa, kuma an bar akwai waɗansu shafafu da mai waɗanda suke yin abin da suka ga dama a Najeriya a yadda da su. Kuma akwai wanda ya yi magana yake cewa jami'in za a tattaro jami'an Najeriya, tsaron Najeriya gaba jihohin da ake da matsala na arewa maso yamma ba za su iya magance matsalar tsaro ba. Ina da ja. Najeriya tana da capacity, tana da quality, tana da ability, sannan tana da ƙwarewa da gogewa da jami'an tsaron Najeriya wanda za su iya magance matsalar da ake da ita a faɗin Afirka. Makaman da Najeriya take da su, bisa ga abin da na sani, da jami'an da take da su, da ƙwarewarsu da gogewarsu, suna da iko da iyawa da yin za su iya magance matsalar tsaro wanda ake da ita a Afirka, ba ma wacce da ake da ita kawai a arewacin na arewa maso yammacin Najeriya ko arewacin Najeriya ba. A'a, yana da bambanci tsakanin na kasa da na ƙi. To ni abin da na fahimta, akwai abin da aka ƙi, ba kasawa fa, magana ta gaskiya. Domin akwai makamai da yawa wanda gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ce ta saye su. Yawa abin da nake son magana, tasirin siyasar duniya a cikin wannan magance wannan matsalar tsaro tamu. Akwai makamai da dama wanda wannan gwamnatin ce ta iya kawo su Najeriya, amma gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ce ta saye su saboda dalilai na siyasa da tarnaki da wasu abubuwa na, kamar yadda nake faɗa kullum, akwai internal sabotage, akwai sabotage within. Za ta yi aiki a kanka, wanda Najeriya ta yi signing akan wannan treaty din. Akwai abubuwa da yawa wanda kullum ina son idan mutane za su yi magana, mu daina yin magana irin ta teburin mai shayi. Kullum ina janyo hankalinmu da ƙarfafa mu akan cewar da Allah mu mai da hankali akan neman bayanai. Kaga in kana son kai magana akan harkar tsaro, sai ka je foreign service, ka nemi duka treaties da Najeriya ta taɓa sawa hannu, ka duba menene ɓangaren abin da ya shafi ta'addanci da magance ta'addanci, me ɓangaren abin da ya shafi sayan makamai da kawo makamai da amfani da makamai da Najeriya za ta iya yi ko kuma ba za ta iya yi ba, kuma wanda makami ta kanta Najeriya za ta iya kerawa kuma za ta iya sayarwa a waje. Sannan kuma wanne irin horo ya kamata sojojin Najeriya aka amince suna iya samu, wanne irin horo ne kuma ba su iya samu, kuma waye ma yake horar da su. Sannan sai ka tace makirci, ka shiga cikin ma'aikatar tsaro, ka tace makirci daban-daban wanda ya shafi suwaye suke ba da horo, suwa ake ba horo, yaushe ake ba da horo, shin waɗanda aka ba wa horo akan kaza su ake turawa ma gurin da ake faɗan ta'addancin, ko a'a wanda bai san ma me ake yi nufi da faɗa da ɗan ta'adda ba shi ake turawa ya je ya aiki a gurin da ya kamata ya yi. Magana allowances da haƙoƙin ma'aikata, ya ake yi da shi, yana zuwa baya zuwa, kuma ya isa? In bai isa ba, me yasa bai isa ba, waye yake tauyewa? In ana tare kuɗaɗen nan da ya kamata a kai wa ma'aikata don su aiki, me yasa ba sa isa? Makamai da ba a samu wadatattu a hannun jami'an da suke daji har ake ambushin nasu kamar tururuwa, me yasa haka yake faruwa? Duk sai ka shiga ma'aikatar tsaro da fannoni ɓangarori daban-daban na ma'aikatar tsaro, ka binciki ya waɗannan abubuwan suke faruwa, hanyoyi da kuma mu'amala da ake tsakanin jami'an tsaro da ɓangaren farar hula, ya ake yin shi, ya ya kamata a yi shi, ya doka ta ce a yi shi. Duk sai ka bi waɗannan abubuwan ka ne ke sha, an bashi da biredi yana ci, yana faɗin abin da ya ga dama. To irin waɗannan abubuwan sau da yawa su ne suka cika kawukan mutanenmu, muke shiga sharo ba shanu, kamar ka ce ka tura wanzami ya je ya fiɗa, ko kuma ka tura mahauci ya je ya aski, ko kuma ka tura misali matukin jirgin sama ka ce je ya tuka tirela, ko kuma matukin tirela ka ce je ya tuka jirgin sama. Kaga kowa baka bashi a muhallin ka'idar aikin da ya kamata ya sani. Idan mahauci, ban ce mahauci ba zai iya wanzanci ba, amma dole sai ka koya mishi yadda zai yi. Ban ce wanzami ba zai iya fiɗa ba, amma dole sai ka koya mishi. In baka koya mishi ba, kawai kace ya je ya hakan nan, to duka abubuwa irin waɗannan. Saboda haka ni ina goyon bayan sulhu, saboda addini na ya ce yadda da cewar ayi sulhu, inda Alkur'ani ya ce wa sulhu khair.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani. Sannan kuma ina goyon bayan a yi sulhu saboda tarihin duniya da iya ƙwarewata da karatuttuka na da na yi da ƙasashen duniya waɗanda na aiki, babu inda na karanta ko na gani a aikace inda aka yi sulhu kuma sulhun bai zama alheri ba. Amma dole in za a yi sulhun sai an bi waɗancan matakai da sauran matakai waɗanda a ƙwararru ne. Akwai ire-iren mu ƙwararru wanda muke da ƙwarewa a ɓangaren abin da ya shafi conflict management da kuma conflict resolution. Bai yiwuwa yanzu idan ka zo ka ɗauki ma'aikaciyar nurse ka ce je ki shiga ki fiɗa ke kaɗai, babu likita a gurin, ko kai kaɗai tunda nurse ne kai je ka mutum yana fama da ciwon kaza, kamar yadda Shata yake cewa da ganin ƙurji ya banka wuƙa, irin a waƙance. To dole sai mun duba ire-iren waɗannan abubuwan. Amma idan ba sulhun za a yi ba, ɗauka za a yi na babu sani babu sabo. Na faɗa jiya, na faɗa shekaran jiya, shekara 27 ina ta magana akan waɗannan abubuwan, kusan kuma zan ce kusan shekaru 14 zuwa 15 da wannan matsalar ta ƙici ta ƙi cinyewa. Na faɗa cewa duk wanda yake aikata laifin nan fa mun san shi, mun san inda yake, mun san wane ne, kuma gaba ɗayansu, gaba ɗaya mutanen da ba su kai miliyan 1 ba su gagari yawan mutanen da yawan al'umman da ake da su. Kuma yanzu yana iya yiwuwa a ce mai unguwa wai bai san waye ke aikata laifi a yankin shi ba, dagaci bai sani ba, hakimi bai sani ba. To in an zo raba kayan zaɓe, ta ina ake bi ana kai su, kuma ta ina ake ɗauko sakamako? Domin duka crisis and conflict zones, polling unit da political wards da local governments waɗanda ake da conflict challenges, ba mu taɓa jin lokacin zaɓe an ce ba za a iya yin zaɓe a 'Yan Dota ba, ba za a iya yin zaɓe a Keta ba, ba za a iya yin zaɓe a Bilwis ba, ba za a iya yin zaɓe a Maiha da Michika da Rumirgo da Buniyadi da Bunigari da Kuya Kwasar da sauran duk wuraren da ake da matsaloli, su Garki da Kira Hawal da sauran ɓangarorin da ake da matsaloli na tsaro a arewa maso gabacin Najeriya da arewa maso yammacin Najeriya da arewan tsakiya. Ko ina kuma ita ce hanyar da muke bi na samar da shugabanci a Najeriya. Leadership recruitment ɗinmu yana fara daga polling unit zuwa political ward zuwa local government zuwa federal state constituency, federal constituency and alike. So tun da haka fiya kuma haka muke yi. To ashe kenan ya kamata mu amfani da wannan dabarar, mu koma mu bi idan sulhun ne za a yi, a nemi matasa waɗanda za a ba mu dama, mu da muke da ƙwarewa a ɓangaren hanyoyi da dabaru wanda ake bi wajen magance matsaloli na conflict a cikin jama'a. Mu yi amfani da dabarun da muka sani, mu shiga mu fita, a horar da matasa akalla a kowane akwato, a kowace mazaɓa, waɗanda in sulhu ne za su shiga su sulhu, saboda sun san masu aikata laifin nan. Duk wanda yake cewa wai baki ne suke shigowa Najeriya suna aikata laifuka a arewa maso yammacin Najeriya da arewan tsakiya, ni na ƙaryata. Lodin dabbobin nan ana kwacewa ana sacewa, wannan wani abu ne da yake shafar Bahaushe, yake shafar Bafulatani, yake shafar Banufe, yake shafar Kanuri, yake shafar Inyamuri, yake shafar Bayarabe da sauransu. Saboda matsalar nan ta tsaro bata san iyaka, ba ta da iyaka da addini, kuma ba ta da iyaka da al'ada, kuma haka nan ba ta da iyaka da zamantakewa. Kowa kan mai uwa da wabi ne, kowa abin ya shafa ya zo kan shi fada mai yake. To don kada in cinye mu da yawan magana, ba wayo na ba ne ko dabara ta ko iya kwarewa ta. In kuma akwai abin da ne kuskure, to da Allah wanda ya ji kuskuren ko ya gyara mun a cikin wannan zaure, ko kuma ya bi ni ta bayan gida ya gaya mun in na yana da hujjar da ta fitawa, zan ajiye nawa in karɓi nashi, domin Allah Maɗaukakin Sarki shine kaɗai yake iya yin daidai sai bayan shi waɗanda ya tsarkake. Ina neman gafara ta Ubangiji akan abin da na yi ba daidai ba, kuma ina fatan abin da muke yi na daidai ya zama ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu samu tawassali da abin da zai iya kai mu ga samun rahmar Ubangiji.
Duniya da lahira, kuma Allah ya dawo mana da aminci da zaman lafiya a faɗin Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka dakta, Allah ya saka dakta, Dakta Ahmad Yahuza.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.